Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'd. Yau za mu ƙara faɗakarwa mu akan dangantaka tsakanin maƙwabta ko Najeriya da Nijar. Da fari mun yi partie na farko, yanzu na biyu za mu yi. Wancan da muka yi gaskiya to mun ma kowa da kowa ne, da talakawa da shugabanninmu da malamanmu da sarakan gargajiyanmu. Kuma yau za mu yi faɗakarwa mu akan magabatanmu gaskiya, yanda ya kamata su tashi su gani wannan abin ya fi ƙarfin talaka. Ba yanda ake zato ba ne, mutane suna dariya suna wasa, abin ya yi ƙarfin mutum. Ba da haka ba ne kawai, fitina ƙarami ne zai tashi sai ka gani ya cika ko ina da ina, sai ka gani abin yana cin gaba ne, bai ya raguwa. Kenan akan wannan ne za mu yi wasiƙa buɗaɗɗe ga mai martaba shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Shi kaɗai ne Allah ya ba shi ikon nan, kuma babu mai gyara sai shi ne. In ya tashi ya tsaya, ya zamanto bai ya dibi baya, baya dibi gaba, ko da menene ya bugi kowa da sandan shi, kuma da gaskiya. Kar ya gani wani abu ya sa ran shi, babu komi. In Allah ya yarda abun zai gyaru in shi ya so. Kuma in abun ya gyaru shi ne, in ya lalace ma shi ne, shi Allah ya bashi. Kar ya saurara masu kwaɗayi da masu ɓata gari wanda kullum suna nan, kowane iko ne ya zo suna tare da shi, sai su gani daga ƙasa. In sun fita daga baya sai ka gani suna maganganu na ƙarya, kuma kamar ka gani suna son ƙasa kuma suna son magabata. Wannan ba haka ba ne. Kenan ya kamata shugaba ƙasa mai girma ya diba wannan abin ya gani. Balle a yanzu nan yadda muka lura maƙwabtan nan gaskiya su suna ƙasa-ƙasa. Kowa tsoron shi, tsoron Nijar ma ake, ba don wani abu ba ne, don ya ɗauki sanda ya ce dole sai Nijar. Kenan a nan an ba shi wuƙa da nama, shine ya kamata ya diba ya gani, kuma yana iya, tunda ya san Nijar, na tabbata ya san mutane ko diyawa ya sani. Cikin sarakai ma ba kowane sarki ba ya kamata ya ɗauka, cikin malamai ma kar ya ɗauki makwabta masu kwaɗayi, ko société civile ma akwai wanda suke da hali na kirki, wanda suke da kishin ƙasa da kuma saboda Allah suke yi, ko malaman ma haka. Kuma ya kamata ya ji wanda zai su gaya mushi conseil, shi ne ya kamata, ba wanda suna zuwa wajen shi suna fadanci. Wannan ba masoyinka ba ne gaskiya, saboda Allah da Annabi ina faɗi. Kuma kar ka diba kowane hizbi, kowane ɓangare kar ka diba, kawai ka gani ƙasan ne yanda Allah ya baka, tunda kai ne za a tambaya a lahira na fari. Kenan kar ka kula da mutane masu ƙaryace-ƙaryace da waɗannan abin da yake zage-zagen nan duka, kar ka ɗauke shi komi, tunda bai kamata ba gaskiya. Mawaƙa da waɗansu masu rawa ko masu wani tsafe-tsafe, waɗansu ko malaman ma, malaman boka suna yin ƙarye-ƙarye, wannan duka kar ka kula da shi. Kawai ka sa Allah gabanka, ba abin da zai same ka in Allah ya yarda. Kawai ka ci gaba da abinka, kuma kar a yi tsoron komi, babu komi. Kawai gyara ƙasa ne ka zo, yanda za ka faɗi, kawai gyara ƙasan ne za a yi. Kenan yanzu abin da ya kamata ka diba su wane ne ya kamata wanda suke da kishin ƙasa cikin kowane ƙungiya. In na malamai ne ma, kar ka ɗauki masu faɗin ƙarya, masu fadanci, ka zaɓi wanda ba ruwansu da kuɗi, ba ruwan kuma wanda suke son ƙasa, ko cikin sarakai ma, ko cikin société civile, kuma makarrabanka ba akwai wanda suke da gaskiya hali mai kyau, wanda suna son ƙasa. Kenan za ka diba wannan abun, ya kamata a yi comité akan wannan, ka zaɓi mutane haka ko yaya ne ma. Kenan fitinan nan ta kwanta, don intérêt kin ƙasan ne, don maslaha kin ƙasanmu ne. Ba ruwanmu da komi, ba ruwanmu da wani nasaru, ba ruwanmu da kuma Nigeria da Niger ko Najeriya da Niger. Gaskiya maƙwabtakan namu ya yi ƙarfin Ɗan'uwantaka ma, tunda aure ya gama mu kuma duk fil azal. Gaskiya wannan dangantaka yadda na faɗi a partie na fari, a nan ma zan ƙara faɗi, aurataka mun yi tsakaninmu, ba wanda zai iya ya raba mu, tunda kilomètre wajen fiye da 1000 da wani abu iyaka kenan, babu duk duniya ba a samu kamar haka yadda na faɗi. Kenan ya kamata fitina, ya ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, alfitina na'ima, la'ana Allahu man aiqaza. Ya ce alfitina tana kwance, ya ce duk Allah ya la'ance duk wanda ya tada fitina. Kenan a nan kai ne za ka fara abin. Su waɗannan makwabtan gaskiya a shirye suke, tunda malamansu ma busa barin su da société civile kinsu da ƙungiyoyinsu. Kenan a nan ya kamata kai in ka kira wannan taron nan akan wannan abin kar ya lalace, mu ci gaba da talakoki kar su ji wahala, mu ci gaba da ayyukanmu ba da tangarɗa ba, ba da komi ba. Gaskiya wannan abin a hannunka yake. Kenan ina kira gare ku ne da lettre ouverte ake cewa, shine wanda ko wani ya ji, gaskiya ya kamata a sa mushi ya ji, ba wani abu ba ne. Kuma kar ka kula da kowane ɗan siyasa, tunda ba wani abu ba ne, tunda yawanci duka kawai siyasa ne suke, kansu ne suke so. Kenan ba wanda suke son Nijar ko 'yan cikin siyasan ma an sani. Kenan wanda busa so an sani. Masu cikin société civile yadda na faɗi, su ma akwai wanda suke da kishin ƙasa, cikin syndicat ma haka, cikin sarakai ma haka, malamai ma haka, akwai cikinsu wanda suke faɗin gaskiya. Kenan a tuntuɓe su duka, da dattijawa da tsohon da tsaffin shugabanni, su ma ana yi a tuntuɓe su gaskiya, a sa su wannan abun, a tashi a tsaya, ko zuwa za a yi Nijeriya nan a tafi baya komi. Su yanzu yadda nake zato su sun ba da kai, sun yarda da komi. Kenan a haka don talakawa ma, kenan kai ne mas'ul awwal, kai ne mutumin da za a tambaya na fari a duniya da lahira duka. Abin ya gyara kai ne, abin ya ɓace kai ne. Kenan kar ka bari waɗansu munafukai su shiga daga tsaka koko su rubuta waɗansu abubuwa. Wannan duka duk ƙarya ne suke yi, ba da gaskiya ba ne suke, don kansu ne kawai suke so, ba ruwansu da wannan da ƙasa da komi. Kenan su ma 'yan Nijeriya gaskiya su fasa wannan zage-zagen nan da ake yi. Bai kamata ba su bar ma mawaƙa da masu rawa ko masu luwaɗu waɗansu kawai kowa ya tashi ya yi zage-zage. Wannan bai da kyau, ba inda zai kai mu gaba. Su da kansu Nijeriya gaskiya suna buƙatar Nijar yadda Nijar take buƙatar Najeriya. Kenan Annabi yana cewa zancen akan makwabci gaskiya, yana cewa ma zala Jibrilu yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwarrithuni. Yace ina mamaki, Jibrilu kullum yana galgadi na akan makwabci, yana cewa wannan makwabcin nan kenan tana yawan ya gade ni ma, ina zato ashe babu gado tsakanin mu, amma zaman lahiya da makwabci ya yi kowanne. Kuma mutane, Allah zai ba ku lada, kuma za ka gani sakamakon shi yanda na faɗin nan, in dai aka bi hanyoyin nan, ko na yi gaga ma ana yi a gyara. Amma duk da haka gaskiya haka kawai bai yiwuwa. A bar batun wanda suke hura wutan nan, a ƙyale su, a ci gaba da négociation. Kenan yanda na faɗi nan kawai ya kamata a diba a gani wannan abin. Kuma Nijeriya ba wani alaƙar mu ba ne muka cire, ba komi ba ne, komi yana gyaruwa. Kuma mutane ko yaƙi kai da ƙasa, gaskiya ka gani sai ka gani an gyaru tsakanin nan. So nawa ka ga yanzu Rasha da Amerika busa shiri, amma suna yin mu'amalansu na kasuwanci da wani abu. Duk da haka komi mutum in dai baka shiri da ba komi ba ne, da hankali da wayo za a samu. Kuma ba ruwanka da kowa, kawai ka ga ka diba ƙasar ne kawai da talakawan. Kuma ga azumi ya kusa, muna fata gaskiya hanyar frontière kin nan na Benin shi ma ya kamata ka diba ka gani mene ne ya sa wai abubuwan nan. Kenan a nemi shaidu daga Majalisar Ɗinkin Duniya da Afirka. Ya kamata ku ce gashi gashi in akwai wani risk, me yasa ba a buɗe? Kenan ku ɗauke su shaidu, sai a buɗe a gani, ko sati 1 ko sati 2 ne, in akwai wani abu sai a rihe. Na tabbata dai zai amfana mana.
Wannan abun kuma zai sauƙaƙa ma 'yan kasuwanmu da talakawa. Kenan ba wani abu ba ne, ni tambaya ce muka yi akan wannan. Ya kamata a diba a gani in dai yana gyara gaskiya ƙasa da talakawa, irin wannan abin duka a yi. Ko da wa ma mu ba ruwanmu, muna iya mu yi alaƙa, babu komi. Kawai cuɗe ni in cuɗe ka ne kenan, babu komi. In dai mutum komi ka kanka ba komi ba ne, kai ne za ka girma daga baya. Mu muka fara yanzu wannan abun, sai ka gani 'yan Nijeriya sai su ji daɗi, kuma kowa sai ya ba mu gaskiya, su ce wannan suna da niyya mai kyau. Wannan shine nasiha ta biyu, insha Allah. Kuma in akwai na uku za mu yi shi a gaba. Wassalam. Abonné nan, ku yi abonné. In kuka danna haka kuna gani s'abonner, sai ku danna shi ya zamanto abonné zai fita. Kuma akwai ƙararrawar nan, za ku danna shi so guda ne. Wannan biyun za ku yi. Kuma kowane bidiyo sai ku ɗaga hannun naku wannan, kuma wajen akwai commentaire inda aka rubuta, sai ku yi commentaire ya muku daɗi ko masha Allah, ko da hannu ma da ka yi dai wani abu magana. Kenan wannan abun zai taimaka mana, zai ba mu ƙwarin gwiwa don mu samu dawon namu wannan ya ci gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.